Sa ice yana ta buguna, nan cagewar ƙashi, nan ma cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa.
Ɗago hannun mu gani.
Nan cagewar ƙashi, nan cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa. Shekara wancan kwanakin shekara 8 ba mu tare da shi, ba ci ba sha ba sutura. Sannan kuma ta koma wuri ne ciki da wata 4, 'yan biyu ƙannena ya sake ta. Na kawo kuka na a gare ku. Ku dubi girman Allah ku taimaka mana ya kula da mu, a kuma iban mana haƙƙinmu. Ya bar koran mu cikin gida, sannan yana korar ƙannena. Ƙanena ma yanzu guda bai gidan. Ya korai guda kuma ya ma bar garin.
Ba ma ke ɗaya ba ce kenan.
Mu bakwai ga mahaifiyarmu.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Haurayo kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawo Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauki ya taho, ku zo al'umma.
Kai tsaye kare haƙƙin ɗan adam Kambari Plaza, Gusau, jihar Zamfara, inda za mu tattauna da wata baiwar Allah wadda babanta ya mata dukan a kawo wuƙa, inda ya kare ta a hannu har kariya biyu tare da gwabcewa da kuma tsagewar ƙashi.
Labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar tayar da hankali da kuma ban tausayi, musamman ganin cewa yarinya ce ƙarama amma mahaifinta bai kula da tarbiyyar su kamar yadda Allah ya ɗora masa ba.
To za ku dai ji cikakken jawabi daga bakin wannan baiwar Allah.
Wannan yarinya ta kawo ƙarar mahaifinta ne
Za mu so ki gabatar mana da sunanki.
Sunana Khadija.
a wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara,
Khadija. Khadija wa?
Bello Dukku.
Daga ina?
Daga sabuwar hanyar kasuwar Kano.
domin koka masu akan irin halin ko in kula da mahaifinsu ke yi musu, ba wai ita ɗai kanta ba.
To gashi mun ganki da wani ɗauri a hannu, sai ki ma al'umma bayani ta ya wannan abun ya faru da ke.
Yanzu na dai je neman na dawo na shiga shago mun yi
Domin a cewarta, mahaifiyarta a halin yanzu ba ta tare da mahaifinta,
Dare na yi na zo bakin hanya zai shiga in shiga ansa ba.
kuma abinci ma wani bi akan yi wata 2 mahaifin bai ɗauki abinci ya ba su ba, duk da cewa suna a cikin gidan nasa.
Shiwa.
An gama labarai ko ina.
Wanda haka ne ya sa ta koyi wasu 'yan ƙananan sana'o'i
Hari ya taso lokacin ya sa ice yana ta buguna, nan cagewar ƙashi, nan ma cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa.
wanda bayan ta je wurin su ne
Ɗago hannun mu gani.
Nan cagewar ƙashi, nan cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa.
takan yi su a nan cikin unguwarsu. Wanda ta kawo koke ne a wannan hukuma cewa mahaifinta ya mata dukan kawo wuƙa, wanda har sai da aka waye gari ya kare ta a wuri biyu tare da gwabce ta a wuri ɗaya, kuma ya hita ya
Ya ce in tare hannun ya ma son in halaka ni a huta saboda daman yana In ba shi wayar da tana hannun Waya ba ta hannu sai ya
Me yasa ya ce ki bashi wayar?
tafiyarsa.
Ko akwai wani abu da kika yi ne da wayar shi yasa ya ce haka nan?
Asali sai da mahaifiyarta ta ji labari ta zo ta ɗauke ta ta kai ta an ka mata ɗauri da kuma gyaran targaɗen da ta yi.
Da kice kin tafi wurin aiki, wani aiki ne kike yi?
Ina salon, ina kitso, ina lalle.
A cikin wannan bidiyo za ku ji dalla-dalla daga bakinta
To da sanin shi kike zuwa wurin kitson da salon ɗin?
Saboda babu ruwan shi.
akan irin matuƙar uƙubar da suke fuskanta a cikin gidan mahaifin nata,
Mamanku ba ta gidan ne?
Shekaru ma zance.
wanda har an waye gari yau wasu daga cikin ƙannenta sun
Ba ta gida.
Ba ta tare.
bar ma gidan da wasu kalamai na tur da Allah wadai da ta ce wai mahaifinta
Shekara 8 kin ka ce can.
Shekara wancan kwanakin shekara 8 ba mu tare da shi, ba ci ba sha ba sutura.
na yi masu. Ga dai cikakkiyar wannan bidiyo wanda mun kai ta ofishin wannan ƙungiya da ta nemi a kira mahaifinta domin ganin cewa ya daina yi masa wasu abubuwa da yake musu.
Sannan kuma ta koma wuri ciki da wata 4 'yan biyu ƙannena ya sake ta. Sannan muka dawo wuri shekara 4 yanzu da dawowa.
Ga dai cikakken wannan bidiyo da kuma hira da shugaban wannan ƙungiya akan irin matakin da suke shirin ɗauka ga wannan mahaifi.
To da ya maki wannan dukan a kawo wuƙa, shin ya san da cewa kin yi kariya har kusan uku da karyewar ƙashi da gwabcewa? Kai tsaye muna a hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Kambari Plaza, Gusau, jihar Zamfara, inda za mu tattauna da wata baiwar Allah wadda babanta ya mata dukan a kawo wuƙa, inda ya kare ta a hannu har kariya biyu tare da gwabcewa da kuma tsagewar ƙashi.
To za ku dai ji cikakken jawabi daga bakin wannan baiwar Allah. To gashi mun ganki da wani ɗauri a hannu, sai ki ma al'umma bayani ta ya wannan abun ya faru da ke.
Yanzu na dai je neman kuɗi na, na dawo na shiga shago mun yi sanwa da ni da ƙannena mun ci. Dare na yi na zo bakin hanya zai shiga in shiga na gaida shi bai ansa ba. Kawai na shiga cikin gida na Shi mahaifina.
Shi wa?
Na je na kwanta, ko da na kwanta dare na yi an gama labarai ko ina. Lokacin da hadari ya taso lokacin ya buga. Ya sa icce yana ta buguna, nan cagewar ƙashi, nan ma cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa.
Ɗago hannun mu gani.
Nan cagewar ƙashi, nan cagewar ƙashi, nan kariya, nan gwabcewa. Ya ce in tara hannun ya ma hi son ya halaka ni a huta saboda daman yana haushe da niya. In ba shi wayar da a hannuna, na ce mishi waya ba ta hannuna, tana hannun ƙanina. Ya ce duk ya je wurin ƙanina waya na hannu nai, waya ba ta hannu nai sai ya buga.
Me yasa ya ce ki bashi wayar? Ko akwai wani abu da kika yi ne da wayar shi yasa ya ce haka nan?
Ban san abin da dai na mai ba.
Da kice kin tafi wurin aiki, wani aiki ne kike yi?
Ina salon, ina kitso, ina lalle.
To da sanin shi kike zuwa wurin kitson da salon ɗin?
Saboda babu ruwan shi da mu.
Mama ku ba ta gidan ne?
Mamanmu ba ta gidan, shekara 4 ba ta gida. Shekaru ma zan ce. Ba ta gida. Shekara wancan kwanakin shekara 8 ba mu tare da shi, ba ci ba sha ba sutura. Sannan kuma ta koma wuri na ciki da wata 4 'yan biyu ƙannena ya sake ta. Sannan muka dawo wuri na shekara 4 yanzu da dawowa wuri na.
To da ya maki wannan dukan a kawo wuƙa, shin ya san da cewa kin yi kariya har kusan uku da karyewar ƙashi da gwabcewa, ya sani?
Sai dai ya ji labari ga 'yan shiya, dan jiya ma mun je ɗauko kayan mu yana cikin gidan bai hito ba da shi da matar shi.
Wa ya kai ki wurin ɗauri?
Innata ta kai ni.
Ta ji labari ne sai ta zo ta ɗauke ki?
Ni na iske ta can wurinta. Sai ta zo nan shiya an ka je an ka mun gyara. Nan shiyan mu ga gida ga gida.
To ga ki hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Kambari Plaza Gusau. Wane ƙoƙon bara kika kawo a wannan wuri?
Na kawo kuka na a gare ku. Ku dubi girman Allah ku taimaka mana ya kula da mu a kuma iban mana haƙƙinmu. Ya bar koran mu cikin gida, sannan yana korar ƙannena. Ƙanina ma yanzu guda bai gidan. Ya korai guda kuma ya ma bar garin.
Ba ma ke ɗaya ba ce kenan?
Mu bakwai ga mahaifiyarmu. Maza, mata shidda, namiji guda.
Yana da wata mata ce yanzu gidan?
Yanzu matan na cikin gida. Sannan watan mu 2 babu abinci cikin na uku.
To ya aka suka baro can wurin mahaifiyarsu suka dawo nan gida?
Ita ma ba ta tare da shi. Ɗiyanta huɗu ita waccan. Duk dai daban-daban muna da uwaye.
Kin ce da farko kin ce ku maza biyu, ku bakwai ne.
Bakwai, mata biyar, wai mata shidda, namiji guda.
To yanzu kika samu kin ce guda biyu, yanzu mazan gidanku guda biyu ba su gida, sun bar gida. Na aka Ok, to.
Ubanmu guda da su.
To, mu je. Bismillah.
Ina roƙon dan Allah a iban mana haƙƙin mu gare shi, sannan ya bar koran mu ga gida da an mun mai abu laihi kaɗan sai ya ce mu bar mai gida ne. Duk inda za mu ta ya ba wadda bata isa kwana ta wurin gare shi ba. Sannan ya kare yarinya ba abun da ya sha mai kai.
Shin to akwai wani laihi da kuka mashi ne shi yasa ya kai muku wannan bugu?
Ya dai ce ba mu mai aiki, sannan ba mu matar gida biyayya, kuma abincin an raba.
To gaskiya ne abun da ya faɗi?
Ba gaskiya ba ne. Saboda mu iyakan mu sharar tsakar gida, wanke-wanke, wankin bayi shi an namu, abincin mu in ya ba mu mu ci, in bai ba mu ba ma mu haƙura. Ina nema ne ina ci da ƙannena kuma cikin shago na ka samu. Mu ci da su, in ma wana ya samo shi ka bani. Mu ƙara dai mu runguma mu rufa ma junan mu asiri. Saboda shi ba abun da ya sha mai kai da iyalai.
To muna godiya, Allah ya sauke kuma Allah ya kare gaba. Mai girma ciyaman, ka ga yadda wannan case ko wannan koke da wannan yarinya ta kawo na dangane da mahaifinta na dukan da ya mata wanda har ya karye ta kusan kariya biyu a hannu da kuma gwabcewa. To me za ka ce akan wannan?
To wannan case dai dama kaga mun gayyato shi ya zo a gabanmu kuma mun tattauna da shi, yana cikin zahin cewa shi so ya ma ta mutu kuma ko kashe ta yana iya yi.
So duba da wannan al'amari da yake ƙara ce ta laifi wanda yake da ɗa da uba kowa akwai inda an ka tsaye da shi, kuma duk wanda a cikin duniya yana rayuwa ne akan doka da shari'a. Kowane mutum akwai abin da doka ta bashi dama ya aikata, akwai wanda bata bashi dama ya aikata ba. Duba da wannan case ƙara ce ta laifi wanda ba mu da hurumin ci gaba da shi. Take mun gabatar da shi ga jami'an tsaro su je su gaba da bincike, su yi abin da daidai, abin da tsarin doka ta tanada su yi. Mun yi hand over da shi a hannun jami'an tsaro a nan Central Police Station yanzu in Allah ya yarda.
Na'am. To muna godiya, Chairman.
Alhamdulillah.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Haurayo kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawa Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauƙi ya taho, ku zo al'umma.